Sunana Sale daga garin Cinade. Shekaru na 6.5. Ni almajiri ne. Iyayena sun turo ni wannan garin don in samu ilimin Alkur'ani. Amma na samu kaina cikin rashin ƙima da martaba. Ba shakka ilimin Alkur'ani shine jigon rayuwar musulmai a rayuwar duniya da lahira. Ba na samun abincin da kowa ke samu a gidansu. Sai na fita bara. Wasu ranakun ma haka nake kwana da yunwa. Babu mai kulawa da ni idan ban da lafiya. Shin iyayena sun san halin da nake ciki kuwa? Mu almajirai muna cikin hatsari. Muna fuskantar ƙalubale daban-daban na rayuwa. Ina da buri a rayuwata. Ina so in zamo shahararren malamin addini. Ba na so na yi biyu babu, babu karatun addini babu na boko. Ina buƙatar iyayena a kusa da ni. Inda kowa yake rayuwa da nasa iyayen a kusa da shi. Ina so in bayar da gudunmawa ga addinina. Kaico, barace-barace na kawo mun naƙasa. Ina kira da babban murya da gwamnatoci da masu sarauta da dukkan al'umma da su lura da su mai da hankali akan illoli da annoba na barace-barace da mu ƙananan yara muke yi, su ba da gudunmawarsu wurin cetonmu da makamantanmu da shiga cikin wannan masifa ta bara. Gwamnati ta inganta tsangayoyi bisa tsari mai kyau da rayuwar kyautatawa. Na fara tunanin anya iyayena suna sona kuwa? Ya za su kawo ni su bar ni shekara da shekaru? Allah ka kawo mana mafita. Allah ka kawo mana ɗauki.